Mene zai faru da wannan yarinya da ta saka wa wani shahararren mai kuɗi cutar ƙanjamau? Ku kasance da mu domin jin ya za ta kaya. A cikin garin Najeriya da kwai wani mutumi da ake kiransa da suna Alhaji Mati. Ya kasance shahararre ne, kusan kowa ya san shi. Sanadiyar shaharar da ya yi, kusan duk inda za a yi taro aka gayyace shi, akan cika saboda sauraron maganganun da yake faɗa. Yana da wata ma'aikata wadda babu mai irinta kaf faɗin Najeriya. Idan kuwa Alhaji Mati yana magana, maganganunsa suna taɓa zuciyoyin mutane. Kusan kowa da kowa suna yau kallon Alhaji Mati mutumin kirki ne kuma mai taimako ne. Amma ta ƙarƙashin ƙasa kuwa kwata-kwata ba yadda mutane suke tunani ba ne. Yana da wasu munanan halaye wanda ya ɓoye, wanda ba kowa ne ya san da haka ba sai na kusa da shi. Wata rana Alhaji Mati yana zaune a ofis ɗinsa, ɗaya daga cikin yaransa ne ya ƙwanƙwaso ya shigo. Bayan ya gaishe shi, sannan ya buɗe baki ya ce masa, "Wasu tsofaffi ne suka zo ganinka." Alhaji Mati ɗago kai ya kalle shi, sannan ya ce masa, "Ka ce musu ina zuwa, ina ɗan wani aiki ne." Sannan ya koma ya ci gaba da zama akan kujerarsa. Wayarsa ce ta yi wani ƙara, alamun saƙo ya shigo. Saƙo ne ya shigo cikin wayansa, lambar babu suna. Ɗauko wayarsa ya buɗe saƙon domin karantawa. Abin da aka rubuta a cikin wannan saƙon: Allah yana kallon ka, ka canja hali kafin lokaci ya ƙure maka. Alhaji Mati tsayawa yana kallon wannan saƙon na wasu 'yan lokuta, sannan ya yi wa kansa murmushi. Goge saƙon ya yi, sannan ya koma bakin aikinsa. Ta ɗaya ɓangaren kuma da kwai wata budurwa da ake kiranta da suna Laraba. Laraba ba mai kuɗi ba ce, amma tana da manyan mafarkai da take son cikawa. Bata wani jima ba, ta samu aiki a kamfanin Alhaji Mati. Mutane da dama sun taya ta murna saboda kowa yana da burin samun aiki a wannan ma'aikatar. Amma ita kuwa Laraba, wannan aikin da ta samu shine kaɗai mafita a rayuwanta da za ta iya yin rayuwa mai kyau. Mahaifiyarta ta kasance ba ta da lafiya kuma tana buƙatar kulawa akai-akai. Da wannan aikin da ta samu, duk wata take turo musu kuɗaɗe. Amma Laraba ta kasance tana da wani ɓoyayyen sirri wanda ba wanda ya sani, kai hatta na wa'anda suke kusa da ita. Tana da cutar ƙanjamau. A ranar da ta farko na wajen aiki, ta saka kaya irin wanda kamfani suke so su dinga sakawa. Kai tsaye ofishin Alhaji Mati ta nufa. Buɗe baki ya ce mata ta shigo. Bayan ta shiga, gaishe da Alhaji Mati ta yi. Yana ɗago kai yana ganin ta, murmushi yayi, sannan ya buɗe baki ya ce mata, "Amma dai ke ce Laraba?" Bayan sun gaisa, ce mata yayi, "Barkanki da zuwa wannan kamfanin. Na samu labarurruka masu kyau a kanki. Ina fatan za ki dage ki aiki tuƙuru." Bayan sun gama maganganun, Laraba ta taso ta baro ofishin, gabaki ɗaya jikinta wani iri ya bata saboda ganin yadda Alhaji Mati yake kallonta lokacin da suke magana. Duk da irin wannan tunanen-tunanen da take, kawai ta ce wa kanta, "Ki manta da komai, aiki kika zo yi nan, kawai ki mai da hankali akan aikinki." Daga nan ne inda Laraba ta koma aiki a wannan kamfanin a matsayin mataimakiyar Alhaji Mati har na tsawon sati 2. Da farko komai yana tafiya daidai saboda aikin da take aiki ne mai matuƙar wahala, amma haka Laraba ta dage. Alhaji Mati ne ya taso ya zo ya same ta, yake mata maganan ya gani aikinta yana yi kyau sosai, ta ci gaba da dagewa. Laraba ba ta yi komai ba face godiya da ta mai. Amma bayan kwanaki sun fara tafiya, Laraba fuskantar wani abu ta fara yi, ta ga alamun akwai abin da yake shirin faruwa ba daidai ba. So tari Alhaji Mati yana kiranta ofishinsa ya dinga mata maganganu wanda ba su shafi ɓangaren aikinta ba. Wani lokacin sai ya buɗe baki ya ce mata kin yi kyau, ko kuma ya ce kayan jikinta sun yi kyau. Wata rana bayan Laraba ta kammala wasu takardu, ta zo ofishinsa za ta kawo mai. Bayan ta kawo, ta juya za ta fita, Alhaji Mati ne ya dakatar da ita da cewar yana son za su yi magana. Jiyowa Laraba ta yi ta samu wuri ta zauna, gabanta yana waɗuwa, sannan ta buɗe baki ta ce, "Ina jin ka, yallaɓai." Buɗe baki ya ce mata, "Kina yin aiki mai kyau." Sannan daga nan ya ci gaba da ce mata, "Ke ɗin ta daban ce." Laraba buɗe baki ta ce, "Na gode, yallaɓai," ta sunkuyi da kanta. Alhaji Mati ci gaba da magana yi, "Kin kasance ke ɗin kyakkyawa ce. Shin akwai wani wanda ya taɓa faɗa miki haka?" Laraba buɗe baki ta ce, "Ban taɓa yin irin wannan tunanin ba, yallaɓai. A koda yaushe ina ƙoƙarin yin aiki na ne kawai." Alhaji Mati murmushi yayi, haka ya ci gaba da mata maganganu, wanda daga ƙarshe ya sallame ta. Laraba ta juyo da sauri za ta fita, ya ƙara dakatar da ita. "Ya kamata ki tafi a hankali, ba wani buƙata na gaggawa, tunda na san yanzu kin yarda da ni. Ko baki yarda da ni ba?" Laraba bata ce komai ba, face wani ɗan ƙaramin murmushi da ta yi, ta wuce ta fito. Bayan ta fito, tunani ta kama yi, ba ta san yadda Alhaji Mati yake mata irin wa'annan maganganun. Sannan kuma ba ta so ta canja mai saboda ba ta son rasa aikinta, saboda a buƙace da kuɗi take wanda take taimakawa mahaifiyarta da su. Bayan Laraba ta dawo gida, dare yayi, kasa bacci ta yi. Maganganun da Alhaji Mati yake faɗa mata su ne suka dinga dawo mata. Sannan ta buɗe baki ta ce, "Wai me yasa Alhaji Mati yake faɗa min haka? Shin haka yake yi wa kowa magana ne ko kuma iya ni kaɗai yake yi wa?" Duk lokacin da take irin wannan tunane-tunanen, ƙoƙari take ta kawar da komai ta mai da hankali akan aikinta. Bayan gari ya waye, Laraba ta je ta mai da hankali akan ayyukan da take da shi. Kiran waya ta ji, tana ɗagawa Alhaji Mati ne. Buɗe baki ya ce mata, "Ki zo ofis ki sama." "To yallaɓai," haka ta buɗe baki ta ce masa.
Ajiye komai da take ta yi, ta miƙe ta nufi ofishinsa. Tana zuwa ta ƙwanƙwasa, ya ce ta ƙaraso ciki. Tana zuwa ta samu wuri ta zauna, ta yi tunanin za su yi lissafi ne. Sai ta ji Alhaji Mati ya ɗauko wata magana ta daban, ce mata yayi, "Kin san ke ta daban ce, ko ba haka ba?" Sannan ya ƙara matsowa gaba. Ya ɗauko hannunsa ya riƙe hannunta, sannan ya ƙara buɗe baki ya ce mata, "Kina da abin da 'yan mata da yawa ba su da shi." Laraba maza maza ta yi ta zara hannunta, gabanta yana waɗuwa. Buɗe baki ta yi, muryarta tana rawa, "Amma yallaɓai, ai na yi tunanin za mu mai da hankali ne kawai akan aiki." Alhaji Mati murmushi kawai yayi, sannan ya koma jikin kujerarsa ya jingina. Sannan ya buɗe baki ya ce wa Laraba, "Kada ki yaudari kanki. A rayuwa dama tana zuwa sau ɗaya ne, kuma kada ki kuskuren rasa wannan damar. A yanzu kina kan kujerar da kusan kowa yake son ya komai don ya ga ya same ta." Laraba buɗe baki ta ce mai, "Yallaɓai, ni na zo nan ne domin na yi aiki na." Daga nan ne inda Alhaji Mati ya haɗe rai, sannan ya buɗe baki ya ce mata, "Laraba, bari in fito ƙuru-ƙuru in miki bayani. Da kwai kyawawan mata da yawa wanda a shirye suke su yi komai domin su ga sun samu matsayinki." Duk da Laraba ta gane abin da yake faɗa, cewa ta bata gane me yake nufi ba. Daga ƙarshe miƙewa ta yi ta ce za ta koma bakin aikinta. Haɗe rai Alhaji Mati yayi, "Ba matsala, za ki iya tafiya, amma ya kamata ki tunani akan abin da na faɗa miki." Bayan an kwana 2, Laraba ta zo bakin aiki, takardar sallama ta tara akan teburinta, an kore ta daga aiki. Kai tsaye ofishin Alhaji Mati ta nufa, amma security ya hana ta shiga, ya ce mata yana wani aiki ne. Tawowa gida ta yi, jikinta a sanyaye, ta ɗauka satuttuka tana neman aiki amma kwata-kwata bata samu ba. Ga jikin mahaifiyarta kullum ƙara tsananta yake. Kai har aka fara ɗaukan watanni, ya zamana Laraba ta koma tana rayuwar da take shan wahala, har zuwa wata rana da ta zauna tana kallon iyakar kuɗinta wanda daga sun ƙare ba ma ta san ta yadda za ta koma cin abinci ba. Tana zaunen nan wayarta ta ɗauko, ta shiga jerin lambobin wayarta tana dubawa ta ga ko akwai wanda za ta kira wanda zai taimaka mata. Daga ƙarshe wani hukunci ta yanke, kashe gari kayan aikinta na kamfanin Alhaji Mati ta sa ta nufa kamfanin nan. Ta je ne domin ta shirya za ta yi duk abin da yake buƙata. Bayan ta shiga, neman guri ta zauna inda ake saukar baki. Bayan Alhaji Mati ya fito daga ofishinsa, tsayawa yayi lokacin da ya hango ta, ya ce mata, "Laraba, me kuma kike yi a nan?" Laraba buɗe baki ta gaishe shi, sannan ta ce masa, "Ina son zan yi magana da kai." Alhaji Mati juyawa ya ga ba wanda yake kallon su, sannan ya gyaɗa mata kai ta biyo shi ofishinsa. Bayan sun zauna, buɗe baki ya ce mata, "Ban taɓa tunanin zan ƙara ganin ki ba, me kike buƙata?" Laraba buɗe baki ta ce masa, "Ka yi haƙuri da duk abubuwan da suka faru, ni yanzu ina son a dawo da ni bakin aikina, saboda komai yanzu yana min wahala. Ni yanzu a shirye nake da in aikata komai." Alhaji Mati yana jin haka ya ce, "Da gaske kuma kike?" Ta ce, "Eh, da gaske nake." Ya ce, "To ba matsala, ki komo bakin aiki ranar Litinin." Daga nan Laraba ta baro ofishin nan, gabanta yana matuƙar waɗuwa saboda na abin da za ta aikata. Ta yi hakan ne saboda kwata-kwata ba ta da wani zaɓi. Abin ya fara ne da kiran waya bayan wata rana sun tashi daga wajen aiki. Alhaji Mati ne ya buɗe baki ya ce mata, "Ina son ganin ki, amma ba a ofis ɗina ba, a wani wajen da yake da sirri." Laraba ce masa tai, "A ina za mu haɗu, yallaɓai?" Buɗe baki ya ce, "Zan kama ɗakin hotel a wannan yamma. Zan turo miki bayanan hotel ɗin." Gabanta ya matuƙar waɗuwa, amma kuma ta amince. Bayan sun haɗu a cikin hotel ɗin nan, Alhaji Mati ya fito mata da ainihin abin da yake buƙata kuma ya aikata. Abin zama jiki yayi, kusan ko da yaushe Alhaji Mati sai ya kira ta a waya su tafi hotel. Bayan sun gama abin da suke, yakan ɗauka maƙudan kuɗaɗe yana bata. Amma abin da Alhaji Mati bai sani ba, duk maganganun da suke, duk wayoyin da suke, da duk haɗuwar da suke yi, Laraba tana yin rikodin ɗinsu a waya tana ajiyewa. Sannan duk lokacin da ta koma gida, in tana zaune ita kaɗai, sai kawai ta fashe da kuka. Ta tsana abin da take aikatawa, amma ba ta da wani zaɓin da ya wuce haka. Ta ɓangaren matan Alhaji Mati kuwa, fuskanta ta yi kwata-kwata baya bata lokacinsa. Idan a gida yake, ba abin da yake yi face danna waya. Da ta yi mai ƙorafi, nuna mata yake kwastomominsa yake wa reply na saƙonnin da suka turo mai. Daga ƙarshe ganowa ta yi ba da kowa yake magana ba face da Laraba. Wata rana da safe zuwa ta yi kamfanin nan ta samu Laraba take mata magana, "Ke menene tsakaninki da mijina?" Gaban Laraba ya yi matuƙar waɗuwa, buɗe baki ta ce, "Ban gane me kike nufi ba madam, ba wani abu da yake tsakaninmu face shi mai gidana ne." Mata Alhaji Mati ce mata ta yi, "In ma akwai, ki gaggawan cire shi saboda ba za ta miki kyau ba in na gano gaskiya." To jama'a, ku kasance da mu domin jin ƙarshen wannan labarin. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.